Billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalaqi ajma'in sayyidina wa habibina wa shafi'i zunubina Abul Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci daga nan tashar Arrafidi Hausa TV. A kamar yadda kuka sani, a matakin farko a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi muku bayani akan cewa a wannan wata shirye-shiryenmu zai mai da hankali akan abubuwan da suka shafi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma tarihin shi. A wannan karan ma, kamar sauran makonnin da suka gabata, insha Allahu shirinmu zai mai da hankali dangane da abin da ya shafi falalar Annabi da kuma saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da su. A wannan karo insha Allahu, kamar da kuke ji kuma kuke gani, ina tare da babban malaminmu kuma babban shehunmu wanda zai gabatar mana da wannan shirin, inda za mu tattauna da shi dangane da abubuwan da suka shafi a falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da babban malamin namu, inda daga bisani kuma bayan nan sai mu fara cikin shirye-shiryen namu kai tsaye. Ana gafarta malam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na masu sauraro, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, a kamar yadda muka yi bayani, shirin namu zai mai da hankali akan falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma saƙon da Allah subhanahu wataala ya haɗa annabin da shi, wanda ya aiko shi da shi domin ya zama rahama ga talakai. Insha Allah malam, ina ga ba tare da ɓata lokaci ba zan so ka yi mana bayani a wannan shiri namu na wato maulidi da kuma tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan so ka yi mana bayani akan falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma saƙon da Allah ya aiko Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi da ya zama rahama ga talakai gabaki ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To da farko ina taya al'ummar musulmi murna da zagayowar wannan wata da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a wannan lokaci dukan muminai suna murna, suna fara'a, sannan kuma akan gudanar da bukukuwa na maulidi dangane da shi wannan munasaba ɗin ta maulidi.
Na'am.
So magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da falalolinsa sun ƙunshi ɓangarori daban-daban. To amma za mu yi magana akan shi kan shi saƙon ɗin da ya zo da shi, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bayyana fifiko da falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma kamin in shiga cikin wannan, zan fara yin sharar fage da wata aya wacce take yin magana akan kasancewa shi wannan saƙo ɗin ni'ima ne kuma rahama ne ga al'umma baki ɗaya.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, laqad manna Allahu 'alal mu'minina laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabli dhalika wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin.
Mubin. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki haƙiƙa ya yi ni'ima ko tagomashi ga muminai a yayin da ya aiko masu da ɗan saƙo daga cikinsu, wanda shi wannan ɗan saƙo ɗin yana biya masu ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, sannan kuma a lokaci guda yana koya musu littafi da kuma hikima, wanda kamun nan sun kasance a cikin ɓata mabayyani.
Allahu akbar.
Ita wannan aya ɗin tana yin bayani ne akan kasancewa aiko ɗan saƙo ɗin, aiko annabi ko aiko manzo ni'ima ne, tagomashi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayi, ya yi wa muminai.
Na'am. Na'am.
Na'am, duk da aya ta ambaci muminai, ta keɓanci muminai, amma shi saƙo ɗin ya zo ga dukkan al'umma baki ɗaya ne. Amma kasancewar su muminai su suka ribaci wannan saƙo ɗin, wato su suka ci ribar zuwan saƙo ɗin saboda su sun imani, su suka amfana zuwan saƙon, shi yasa ayat ta keɓanci muminai, shi ce anil mu'minin. So idan muka duba za mu ga ta ce a cikin aya ɗin ambaci rasulan.
Na'am.
Idan muka ɗauki kalmar rasul, za mu ga cewa sifa ce Wacce ake siffanta ɗan saƙo da ita.
Na'am.
To shi kuma rasul, wato zai zama na cewa akwai mursil wanda shi ya aiko, wanda shi ne mai aike.
Akwai kuma wanda aka aiko Ɗin.
rasul. Na'am, akwai rasul wanda shi aka aiko, sannan akwai risala wanda shi ne abin da aka yi aiken da shi. To kowanne yana da buƙatar ya duba zuwa gare shi a duk lokacin da aka ambaci kalmar rasul, saboda ɓangarori ne guda uku wanda kalmar rasul ba za ta tabbata ba sai da duka wa'annan guda uku ɗin.
Na'am, na'am, na'am.
So za mu ɗubi ta ɓangaren ita risala ɗin, saƙon da ya zo da shi, wanda shi za mu ɗauka sai mu bayanin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar shi saƙo ɗin Da aka aiko shi da shi.
da aka aiko shi da shi.
Saboda akwai 'yan saƙo da yawa, akwai manzanni da yawa, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba shi kaɗai ba ne ɗan saƙo da Allah ya aiko. Akwai manzanni da yawa kuma waɗanda aka aiko su da saƙonni daban-daban. Amma shi saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, za mu ɗauka sai mu bayani fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan sauran 'yan saƙo ɗin ta hanyar shi saƙo ɗin. Wannan saƙo ɗin shine Alƙur'ani mai girma, wanda shine ake kira da kitab. Magana akan Ƙur'ani tana da faɗin gaske kuma tana da ɓangarori daban-daban, wanda kuma aka ɗauki Ƙur'ani shi kanshi aka yi za a yi bayani a kan shi, za a iya fiddo falaloli daban-daban da kuma abubuwan da ke bayyana tagomashi ɗin a cikin Ƙur'ani ɗin wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa al'umma ɗin ta hanyar Alƙur'ani ɗin. Na farko, za mu iya ɗaukan hidaya, wato shi kan shi saƙon hidaya ne.
Ma'anar shiriya ne.
Duk da cewa Shiriya ne. Shiriya ne, duk da cewa su ma sauran littattafan shiriya ne, amma shi kan shi Ƙur'ani ɗin shiriya ne. In muka ɗauki Alƙur'ani ɗin, yana yin bayanin kanshi, wato shi littafi ne wanda shi da kankin kanshi yana yin bayanin kanshi. In ka ɗauke shi, duk mutumin da yake iya ɗaukan, yake fahimtar yaren Larabci, in ya ɗauki Alƙur'ani to zai samu shiriya ko da ko ba wani kusa da shi wanda ke mai bayani, inda yana fahimtar Larabci. Don ayoyin Ƙur'ani sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda ake ce muhkamat, akwai kuma wanda ake ce mutashabihat. Su waɗannan mutashabihat ɗin suna buƙatar, dole mutum yana buƙatar sai ya masa bayani. Saboda mujarradin mutum ya iya Larabci ko ya san ƙa'idojin Larabci ba zai iya fahimtar me manufa a cikinsu ba. Amma muhkamat, matsawar kana fahimtar wannan yaren Larabci ɗin, tunda da shi aka saukar da Ƙur'ani, kana karantawa, to za ka samu shiriya daga cikin Ƙur'ani ɗin kanshin kanshi. Saboda haka shi kanshi Ƙur'ani ɗin yana bayanin kanshi. To daga Ƙur'anin za a fiddo ayoyi waɗanda suke bayanin cewa shi Ƙur'anin shiriya ne. Ƙur'anin da kankin kanshi kamar yana yi ma mutane bayanin cewa ni ina shiryar da mutane ko ni shiriya ne. Wannan kuma ayoyi ne daban-daban wanda suke nuni zuwa ga wannan. Misali, za mu iya ɗaukan aya wacce take cewa a cikin Suratul Jinn. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi Amanna bihi.
wa amanna bihi.
Kun ga a cikin wannan aya ɗin sai ce yahdi, yana yin shiriya, yana yin shiriya zuwa ga, wato yana yin nuni zuwa ga shiriya. Yahdi ila rushdi, yana nuni zuwa ga shiriya. So wannan aya ce ta Qur'ani, amma tana yin bayanin cewa Qur'anin yana yin nuni zuwa ga shiriya. Na ɗaya kenan. Sannan akwai wasu ayoyi ɗin, daga ciki akwai cikin Suratul Baqara. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi ɗin babu kokonto a ciki. Sai ke cewa hudan lil muttaqin, wato shiriya ne ga masu takawa. Wannan aya ce ta Qur'ani, amma tana yin bayani akan cewa shi Qur'anin nan shiriya ne. Sannan har wala yau akwai wata aya ɗin kuma wacce take yin bayani akan wannan maudu'in da muke magana akai na shiriya ɗin. Shine in aya da ta zo a cikin Alƙur'ani inda take cewa inna hadhal qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Lallai wannan Qur'ani ɗin yana yin nuni zuwa ga wacce take mafi daidaituwa, wato yana magana akan hanya madaidaituwa, wacce ta bi daidaito Qur'ani ken. Sai ke cewa wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Yana yi wa muminai Waɗanda suke aikata ayyuka na gari ya musu bushara akan cewa suna da sakamako kyakkyawa. Su waɗannan ayoyin da ire-irensu duk suna yin bayani akan cewa shi Ƙur'anin nan shiriya ne. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da Ƙur'ani ɗin ya keɓanta da shi kuma yake nuni akan cewa lallai shi wannan saƙo ɗin ta goma shine zuwa ga al'umma.
Na'am, na'am.
Na ɗaya kenan.
To, Allah gafarta malam, da yake muna magana ne dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani da kuma wanda aka ba Alƙur'anin aka kuma aiko shi da shi. Tunda a matakin farko kaman a bayanin ka ka kasa abin kashi gida uku kenan ko?
Na'am.
Akwai saƙo, akwai wanda aka ba saƙon, sannan akwai wanda ya bayar da saƙon. Ko ba haka ba ne? To da yake muna magana ne akan wannan, kasancewar shi wannan kamar yadda muka sani kowane annabi Allah yakan haɗa shi da bayan saƙon nan Allah yakan haɗa shi da mu'ujiza.
Na'am.
Ko ba haka ba ne, wanda za ta iya zama hujja ga waɗanda aka aiko shi a cikinsu. To so da yawa ana alaƙanta Alƙur'ani da mu'ujizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wannan mu'ujiza ɗin aka ce mu'ujiza ce khalida, wacce har yau har gobe kamar wata abu ce take irin tabbatar da saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma tabbatar da shi akan a matsayin menene manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To malam, muna so ka ɗan yi mana bayani dangane da abin da ya shafi kasancewar Alƙur'ani mu'ujiza da Allah ya haɗa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi.
To dangane da abin da ya shafi kasancewa Alƙur'ani mu'jiza, kowane annabi idan ya zo yakan zo da abin da ya zama na cewa shine sanannen abu a zamaninsa. So kamar Annabillahi Musa da yake a lokacin sihiri shine abin da yake ya shahara, shine shahararren abu a wannan lokaci ne sihiri.
Allahu akbar.
To sai zamana cewa Allah ya bashi wannan sanda ɗin wadda ya so da ita, wacce in ya sake ta sai ta koma maciji.
Allahu akbar.
Idan kuma sannan kuma in ya fidda hannunsa sai ya fari. So wannan sai zaman cewa yanzu wannan abin ya zama ya yi daidai da abin da yake shine shahararre. Shi ba sihiri ba ne ba, amma kuma su waɗanda suke masu sihiri in suka gani sai ya zame musu mu'jiza, saboda shi sihiri ana iya koyon shi, wannan kuma ba koyon shi ake ba, ya zo da abin da ya wuce abin da suke abin da suka saba da shi.
Mu'jiza. Allahu Al'ada. Saba.
Na ɗaya kenan. Nabiyullahi Isa ma haka, shi ma da yake abin da ya shafi likitanci da kuma ƙwarewa akan bincike akan ciwuka da rashin lafiya. Sai zaman cewa ya zo yana yin wasu abubuwa waɗanda likita ba zai iya, yana magance cututtukan da likita ba zai iya magance su ba a wannan lokacin. Har ma yana yin abin da ɗan adam bai yi kwata-kwata. Wato irin cututtukan da suka shafi irin cutan da ake cewa cutan baras da kuma yana tada guragu, yana warkar da makafi ko makanta. Kamar yadda ya tabbata a ilmin cewa idan ya zama cewa ita makanta daga baya ta samu mutum, to likitoci na iya yin aiki a kanta su ya zama sun magance. To amma ya zama da mutum aka haife ta to ba lallai su iya wannan. To shi Nabiyullahi Isa alaihi salam yana magance har wacce da ita aka haifi mutum. To da ire-iren wannan har ma ya zo yana yin abin da ma ɗan adam bai iya shi ne tada matacce.
Allahu akbar. Zai iya yi. Allahu akbar.
So wannan abin shi ne ya shahara a zamanin Annabi Isa alaihi salam.
Isa.
To sai zaman cewa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ma irin wannan. Da yake zamanin Larabawa suna taƙama da abin da ake cewa balaga, wato iya magana da tsara magana.
Balaga na iya magana. Na'am, na'am, na fahimta.
Da yadda kana iya samun mutum kawai zai wuce kan hanya ya ga wani tsuntsu kawai ta zai jera mai baitoci, yana tsara baitoci, baitoci wanda yana gwada gwaninta da kuma iya tsara magana a ciki. Shi ya sanya ko littattafan wato Larabawa kake ɗauka wanda ke na adab ɗinsu za ka ga irin waɗannan baitocin ga su nan ana buga su ake yin buga misalai da su saboda shi ne abin da ya shahara, balaga da tsara magana da iya magana.
A cikin na'am. Na fahimta. Na'am.
To sai zaman cewa yanzu shi Ƙur'anin nan ya zo da abin da ya wuce balaga, balagan mutane ɗin.
Allahu akbar.
Shi zance ne amma da suka ɗauke shi suka ga balagar da ke ciki suka ga ya wuce irin abin da suka saba, suka saba da shi.
Suka saba da shi.
Magana ce ga ta nan amma kuma duk ƙwarewar mai iya magana ba zai iya zuwa da irin wannan wanda har Ƙur'ani ya musu tahaddi.
Irin wannan.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da nan gaba za mu bayani a kan shi, irin ƙure da Alƙur'ani ya ce duk wanda in kun isa ku zo da irin wannan.
Ya ƙure. Eh. Ya zo da makamancin shi. Allahu akbar.
Wanda wannan ke gwada cewa shi wannan saƙon da gaske an aiko annabi da shi ne, cewa shi annabin nan ba wai yana ƙarya ba ne akan abin da ya zo da shi.
To kaga kenan wannan kamar yana ya shiga ma cikin tambayar da na so in maka ta gaba dangane da abin da ya shafi fifikon shi Alƙur'ani kenan akan sauran littattafan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko sauran manzanni da shi.
Mhm.
So sai na ga kamar misali ƙila ka shiga ciki da zan tambaye ka kamar abin da ya shafi ya aka yi ya zama An samu fifiko a cikin wato a littafin Alkur'ani, an samu yayi fifiko, ya fi sauran littattafan da Allah ya haɗa sauran annabawa da shi ya aiko su tare da shi.
Eh, saboda shi Alƙur'ani ya zama shine kamar yadda manzon Allah ya zama cikamakon annabawa da manzanni, sai zama cewa shi wannan littafi ɗin da ya zo yana ƙunshe da shari'ar da take ita ce khatimatu shari'a, wato ita ce cikamakon shari'o'i.
Na'am. Shari'o'i, na'am.
Dukkan saƙonnin da suke cikin littattafan da suka gabata na annabawa, banda waɗanda aka share. Kasancewa annabawan duk suna kira akan abu ɗaya ne.
Abu ɗaya, na'am.
Suna kira akan tauhidi da kuma annabta da kuma makoma, wanda shi wannan su ake ce ma a cikin ilimin aƙida ake ce ma ummahatu usuluddin.
Ummahatu usuluddin, na'am.
Wanda wayannan abubuwan guda uku dukkan annabin da ya zo na kira zuwa ga waɗannan abubuwan ne.
Yana kira, na'am, Exactly.
Tun daga Annabi Adam har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk suna kira akan waɗannan abubuwan.
Allahu akbar.
Sai dai a yanayi ko zamani yana iya sa sai zaman cewa in saƙo ya zo daidai da al'umma, sai zama an cire wasu abubuwan, an share wasu abubuwan daga cikin wata shari'a, an kawo wani abu wanda ya dace da al'umma wannan zamani. Amma ainihin saƙon da annabawa suke zuwa da shi iri ɗaya ne. To abin da ya zama na cewa ya bambanta Alƙur'ani ko ya sa ya fifita Alƙur'ani akan sauran littattafai shine dukkan abubuwan da ke cikin waɗancan littattafai ɗin akwai su a cikin Alƙur'ani kuma haɗa ƙari.
Na'am, na'am.
Ya zama cewa ya ƙunshi dukkan abubuwan da ke cikin littattafan da suka gabata na annabawa, sannan kuma haɗa ƙari. Sannan kuma shari'ar da ke cikin Alƙur'ani ta zama khatimatu shari'a. Ita wannan shari'a ɗin ba ta da iyaka a lokaci, kuma ba ta da iyaka a zamani, sannan a lokaci guda kuma ba ta da iyaka a wuri. Ita shari'a ce da aka saukar da ita a dukkan duniya, sannan a lokaci guda kuma shari'a ce wacce take za ta wanzu har ƙarshen zamani. Wato ba ta da iyaka. Kamar yadda su sauran shari'o'in da suka gabata, yanzu aka aiko annabi ko manzo, to daga lokacin da aka aiko wani manzon, to shari'ar da ya zo wancan manzon ya zo da ita zai zama idan ya zama cewa yanzu wani sabon manzo ɗin ya zo, to yanzu al'ummar da ke wannan zamanin wannan manzo ɗin zai zama suna aiki da shari'ar da wannan sabon manzo ɗin ya zo da ita ne.
In dai ya tafi ita ma ta
Yanzu ba za su yi aiki da wata, ita ce hujja a kansu, ba za su yi aiki da wata manzon da ya wuce ba.
Na'am, na'am, na'am.
So shi Alƙur'ani babu wata shari'a ko wani manzo, kasancewar manzon Allah shine khatimul anbiya wa rusul, shine cikamakon annabawa da manzanni.
Rusul, na'am. Na'am, na'am.
To haka saƙon da ya zo da shi da kuma shari'ar da ya zo da ita, babu wata shari'a wacce za ta zo ya zama ta share wannan shari'ar da Manzon Allah ya zo da ita.
Shari'a ɗin.
Ya zama cewa ita za ta wanzu ne har ƙarshen zamani.
Zamani.
Sai dai zaman cewa zamunna na zuwa suna wucewa, kuma suna zuwa da abubuwa daban-daban, wanda yake wani zamanin ya wuce, ya sha bamban da wani. Amma duk zamanin da ya zo sai zaman cewa Ƙur'ani ya dace da wannan zamani ɗin.
Zamani ɗin, na'am.
Zai zama cewa yanzu canjin zamani bai sa yanzu a canza wata shari'a. Wannan yana ɗaya cikin abin da ya bambanta Ƙur'ani da ko fifita Ƙur'ani akan sauran littattafan da suka gabata.
Dangane da na so in saƙa wannan tambaya, amma ban sani ba ko karanci ko lokaci zai bari mu samu dama mu yi bayanin. To dai ina ga bara mu ɗan takaita a nan gurin, alabashi ƙila a shirinmu na gaba sai mu dasa daga inda muka tsaya. A shirinmu na gaba idan muka dasa, ƙila duk da dai ba mu kammala wannan shirin ɗin ba, amma akwai wasu tambayoyi da ke da alaƙa da shi wannan shiri da muka fara da kuma maudu'in da muka dasa a kan shi, akan aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma saƙon da Allah ya aiko shi ɗin da shi, shine Alƙur'ani, wanda maganar mu a nan ɗin take. So akwai wasu tambayoyi da insha Allah a shirin mu na gaba ba tare da ɓata lokaci ba za mu bujiro da su, sai malam ya ɗan warware mana su. Kamar misali, yaya ya kamata a yi ta'ammuli da shi Alƙur'ani ɗin, sannan kuma waɗanne irin ladubba ne suke tattare da waɗannan Alƙur'ani ɗin. Ina ga insha Allahu a shirin mu na gaba ba tare da ɓata lokaci ba akan wannan zamu ɗan tattaunawa. Masu sauraro, kamar yadda kuka ji kuma kuka saurara, na san kun amfana. Insha Allahu idan kuna tare da mu akan wannan tasha ta mai albarka ta Arrafidi Hausa TV, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen mu. Kar kuma ku manta, za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafin mu na Facebook akan Arrafidi Hausa TV da kuma shafin mu na wato YouTube, shi ma dai akan Arrafidi Hausa TV. Ina ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga bara, ban sani ba a ƙarshe kafin mu tattara tabarmar shirin mu ƙara gaba, ban sani ba kuma na akwai magana da zai ta ƙarshe da zai jawo hankulan jama'a dangane da abin da ya shafi watan da muke ciki akan Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.